بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي من علينا بشهر الصيام والقيام وأجزل فيه الخير والفضل والإنعام. أحمده تبارك وتعالى وهو الكبير المتعال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم المنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وتهجد وقام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته البررة الكرام. أما بعد، a wancan shiri wanda muka ce kwa gamu da mu a wannan, mun dubi yanayin azumin watan Ramadan a yanayin annoba dangane da abin da ya shafi salloli. To sai mu dawo tun daga salloli na salawatul khams na farilla da kuma hattarawih. To a yau akwai abin da muka saba, wanda kuma wannan tsari na ƙasarmu ta Najeriya na yin tafsirin Alƙur'ani, wato tsari ne mai abin burgewa, abin ban sha'awa, wanda a duniyar musulmi kamar mu ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana wannan tagomashi, inda za ka samu ana zuwa wato masallatai, majalisu zikir, ana wato tafsirin Alƙur'ani, ana sharhinsa, ana bayyana shi ga wato mutane. Manya-manyan malamanmu zakakurai, an daɗe iyaye da kakanni ana wannan. To sai kuma gashi bana yanayin da muka samu kanmu. To shin shi kenan tafsiri ya ƙare kenan? Ga ɗaliban ilimi, alhamdulillah, wata dama ta samu, ga littattafan tafsiri nan ɗaruruwa suna nan da za ka ɗauke su nan da nan ka karanta. To ga waɗanda ba ɗaliban ilimi ba ko malaman da suke saurara fa, alhamdulillah, dama ta samu. An Allah ya kawo mana ci gaba ta wato yanar gizo ko yanar gizo ɗin nan, ga kafafe nan iri-iri da na'urori na yaɗa labarai na wane ne na zumunci, ga su nan fagage na zumunci da sauransu, ga su nan fuskar littafi da ake cewa Facebook ɗin nan, wanda akan yi wani abu da ake ce ake ɗauka kai tsaye kuma ake shirya live streaming ana yi. Ga wurare nan daban-daban, balbana ma sai a ce ka samu ma ƙari ne. Dan yanzu in Allah dan ka ce awa 24 kake so ka saurari tafsiri, akwai su duk ga su nan za ka ji, sai wanda ka darje, sai wanda kake so ka zaɓa, amma zaɓi wanda yake daidai fa, mai dacewa, wanda yake akan tafarki ingantacce sahihi na musulunci ka ɗauka. Da mala'ikunsa suna yin salati ga masu sahur, salatin Allah ga bayinsa maghfiratuhu, gafararsa, mala'iku kuma suna masa addu'a. Kar a barka a baya ko a barki a baya wurin sahur nan. Aini in na zo ba na iya cin abinci, akwai suna ɗauka wa burgewa. To ba burgewa ba ne, dama ba a ce sai an tashi an take ciki ba, shi dai a ɗan samu a ci daidaici wanda za ka ɗan samu ƙarfi ka ci gaba. Wato in baka samu dama ba, akwai mai cewa gaskiya an yi ci abinci ko in ta ci abinci cikin ka kumbura, kuma a duk yinin ka ji ba a jin daɗi. To walau jur'atu ma, ko kwankwaɗon ruwa ka yi ya isar maka. In madara ne zaka kaɗa ta ka sha, ka sha. In ma madaran tana ɓata ciki, to ɗan sha kof ɗin ti mana. Ban da jin kofin ti yana ɓata ciki. To in baka samu ba, ɗan ci dabino ka sha ruwa. In ma dabinon baka so, to ɗan sha ruwa da niyyar ka yi sahur dan ka samu wato gafara da rahama ta Allah, dan ka samu kuma ku samu kuma ki samu wato addu'a ta wato mala'iku. Lokaci ne mai kima, lokaci ne mai tsada. A lokacin ana son gaskiya a yawaita istighfari. Wal mustaghfirina bil ashar wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi, ya nuna halin kirki da karamci Ya yabi masu yin istighfari wannan lokacin a bi nassil Qur'an, bisa nassi na Alqur'ani. To saboda haka ya kamata a samu a riƙa kuma dirkakar addu'a. Lokaci ne da ya kamata lallai lallai akwai na da buƙatu da yawa, kana da buƙatu, balle ma halin da.